Fefa na gaba wanda za mu gayyato Saidi Muhammad Sani Birnin Tudu ya zo ya gabatar mana da faidarsa mai abin ga fefarsa mai taken Alfaidatu baina ashabuha wa juhaluha, faidar Shehu tsakanin masananta da wanda suka jahilce ta. Saboda haka shi ma muna ba shi haƙuri yadda muka takurawa sama su Dr. Harun, shi ma haka muke so mu ce da shi babu lokaci, kuma fifofin nan guda uku ne. Yanzu ya kamata in shigo, amma kuma ba zan iya shigowa ba, baki na ba su saukar da nauyin da ke kansu ba. Saboda haka Aminu ya jinkirta Aminu gabatarwa har sai na ga abin da baki na suka yi ko suka gabatar, sannan sai mu ɗauki mataki na gaba. Ba tare da protocol masu tsawo ba, za a samu an dankawa samahatu Dr. Sani Birnin Tudu turin magana saboda ya shiga wannan aikin gadan-gadan. Mun ajiye sharhi da munakashar abubuwan da suke iya biyo baya. Falyatafaddal الدكتور مشكورا. Ko za a ba shi?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Wannan ba lokacin
Na'am.
Ba lokacin discussant wannan.
Eh, ka duba agogonka. Wallahi in ka ce za ka yi discussing yanzu, ba zai mutum ba zai yi discussing in 3 5 minutes ba. Ni I can discuss in 2 minutes, na sallame ka.
Kuma ya zo.
Shi wa Nazifi zai zo.
A ya zo ga shi.
Shi ne ce maka zai zo, zai gabatar discuss. Muna so mu running over time.
Malamanmu da shugabanninmu da khalifofi da sauran masoya baki ɗaya, maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. An ɗora mini a wannan majalisi nauyin magana akan Faidatu Tijjaniya da mutanenta da kuma waɗanda a jahilai akan faida, dirasa ta ɗabiƙiyya, wato dirasa a aikace. To kuma gashi na ga abin na da yawa, aka ce mutuwa ta faɗi kasuwa. To kuma gashi lokaci ya zan kaɗan. Amma dai bayan godiya ga Allah da salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan maudu'i na karkasa shi gida tara. Gida na farko da kuma hatima. Gida na farko, muƙaddama akan bayani akan sahibul faidati radiyallahu anhu, haihuwarsa, tasawarsa, da kuma wuraren da ya yi alaƙa da mutane na duniya, sarakuna da masu mulki da malamai, duka a sha'anin yada addinin Musulunci da kuma ɗariƙar Tijjaniya da kuma faida. Nukuda ta biyu ita ce ta kumshi ta'arifi na luga akan ma'anar faida wadda muke a kai, sannan ta'arifi a wajen ma'abuta faida, yana nan yan ɗariƙa, yan faida. Sannan nukuda ta uku, bisharar da shehannai suka yi ta yi a kan bayyana faida da kuma wane ne ma'abuci wannan faida. A gaba ta huɗu, wannan fefa ta yi magana akan mafarar bayyana faida Tijjaniya ga hannun ma'abucinta. A gaba ta biyar, tashin wannan tasawar wannan faidar Tijjaniya. A gaba ta shida, magana akan bayyanar faida da kuma watsuwarta a cikin sasannin duniya. Sannan na kuɗa ta bakwai, shaidar da shehannai suka yi ma masu girma waɗanda suka yi zamani da Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu akan cewa shine sahibul faida hakikatan la majaza. Sannan na kuɗa ta biyar, ta takwas, magana akan waɗanda suka jahilci faida, waɗanda suka jahilci faila na cikin gida, waɗanda suke 'yan Tijjaniya ne, da kuma waɗanda suke waje.
Wanda su munkirai ne. Sannan kuma gaba ta tara ta ƙarshe, takarda ta zo da wasu abubuwa waɗanda suke bayani akan ayyukan 'yan faida, haƙiƙanin ayyukan 'yan faida da kuma ɗabi'unsu. Sannan daga ƙarshe aka zo da hatima, wadda ciki akwai wasiya ta mai lacca ga kansa da 'yan uwansa a 'yan faida, sannan kuma da abubuwan da ya gamu da su waɗanda ya amfana da su cikin wannan takardar. Sannan da ƙarshe ƙarshe kuma duka gaba ɗaya aka zo da takarda wadda aka ambaci maraji da masadir wadda gare ta aka samu waɗannan bayanai, sai dai abin da hali ya ba su na ƙarawa. To yan uwa, waɗannan abubuwa ba su karantuwa ga wanga lokaci da aka ba mu. Alhamdulillah dai takarda tana ga hannun mutane kuma suna bibiyar ta, kuma za su je da ita gida. Na ga wanda ya gabata ya tsallake magana akan Maulana Shehu Ibrahim, ma'ana ta'arifinsa, wanda konan ina wannan wurin Dr. Nuru Atiku ya yi bayani mai zurfi akan abin da ya shahi tarifin Shehu Ibrahim tun daga haihuwa, tasawa da sauran bayani. Don haka ni ma in kun yi mini rangwame zan tsallake don in samu kayan da nake so in kai, kila wanda ba a ambata ba a wasu haifofi. An yarda? To, nukuda ta biyu, ta'arifin faida. Aka ce faida a luga wato siga ce ta mubalaga, daga fada ne ya fidu faidanan wa fuyudan wa fuyudatan wa fuyudan. Dukkanin dai abin da ya cika har ya kai wajen ya bace ya malala, lugar Larabci ta nuna wannan shine ma'anar faida. Kuma wannan ya samo daga faɗar Allah subhanahu wata'ala cewa wai za su ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq yaquluna rabbana amanna fakatubna ma'a ash-shahidin. Ana tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i, idanu ta cika hatta kai fagen malala. Haka wannan a taƙaice a lugar Larabci faida ba ta nuhin wani abu, kalmar faida ba ta nuhin wani abu face cikar zuciya ko wata ƙwarya da abin da aka sa mata wanda ya cika ta har ya kai fagen bacewa ya zuba wani ya samu. Amma ma'anar faida a wajen 'yan Tijjaniya da kuma ma'abuta faida sun ce ana magana ne akan fatahi wanda Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya ba da labari a kansa cewa faida za ta zo ƙarshen zamani ga hannun ɗaya daga cikin sahabbansa, kamar wanda ya zo tatil faidatu ala ashabi ala yadin nas ala hatta yadkhuluna nasa fi tariqatina afwajan tati hadhihi alfaidatu wan nasu fi gayati ma yakununa alayhi min ad-dhiq wa shiddati. Shehu Tijjani ya bayyana wannan. Wannan yana tabbatar da magana Shehu Tijjani da mafi tabbataccen dalili akan sahibin faida haƙiƙatan ba majazan ba, kamar irin yadda halifofi waɗanda suka gabaci Shehu Ibrahim sun yi da'awarta, kamar yadda mai Sahibul Inzari wal Ifadati ya bayyana. To kuma an ga lokacin Shehu Ibrahim, kamar yadda za ku gani a shekarar 1929, Shehu Ibrahim kenan yana da shekara 29 da haihuwa, an samu tsanani na lalacewar economic, kuma ba Afirka ɗaya ba, a duniya ga baki ɗaya. Ƙasar Amerika ta shaidi wannan, ƙasar London ta shaidi wannan, kuma iktisadi ya koma baya, mutane sun fada. Har Shehu yake bayani cewa kwatamkacin wannan tsananin da zakkuwa faida ya kwatanta da rijiya mai yawan ruwa babu wasaki kuma ba mai jan ruwa. Sai ana cikin haka kwatsam sai ga wani mutum ya zo da wasaki mai ƙarfin yagiya, yana ɗebowa yana zuba ba mutane, kowa ya zuba masa gwargwadon abin da ka isassa. Yagiya ba ta kacewa, mai ɗebo ruwan bai gajiya, sannan kuma ita rijiyar ba ta ƙahewa. Ya ce wannan shine misalin faida, kamar yadda za ku karanta a cikin takarda. Wannan mutane guda biyu ba za su yi saɓani ba akan cewa faida ta faru ne ga hannun Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, Saboda abin da an ka gani na yawan masu riko da ɗariƙa Tijjaniya da kuma yawan masu riko da musulunci akan hannun Maulanmu Shehu Ibrahim tun lokacin da ya bayyana. Kuma abin da Shehu Tijjani da ma ya faɗi kenan, mutane sai sun shiga cikin musulunci afwajan afwajan. To kuma gashi ga hannun Shehu Ibrahim an ga malayi na jama'a da suka karɓi musulunci da waɗanda suka karɓi ɗariƙar Tijjaniya da kuma waɗanda suka yi tarbiyya ga hannun Maulanmu radiyallahu ta'ala anhu. Abu na gaba shine busharar da shehannai suka yi masu girma waɗanda suka gabata akan bayyana faida ga hannun mai ita. Farkon wanda ya fara bushara da bayyana faida dai shine Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. To sannan na biyu, wanda dama mutum biyu na kawo, da Shehu Usman bin Fodiyo, wanda ya rasu shekara ta 1817 miladiya, ya kamanta sahibin faida a wata kasida wadda ya rubuta da lugar Filatanci, wanda abin da an ma'anarta ya ce wani waliyi zai bayyana a yamma, kuma kun ga Senegal yammacin Sokoto take. To sannan ya ce kuma shi lokacin da shehu wannan waliyi zai bayyana ana ce masa Ibrahim, kuma ya yi masa lakabi da Sharafuddin, kuma ya ce masa ga kamannu ne, kasaitaccen mutum ne, yana da babban ƙirji, yana da idanu sun yi tagara da idanun Musa. Sunan mahaifin wannan waliyi din ya yi kama da sunan mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Abdullahi, Abdullahi. Sannan ya ce wannan waliyi din zai yawaita ziyarar ƙasa mai tsarki, yana yawan kai ziyara wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan ya ce idan ya mahadi ya bayyana, mutanen wannan waliyi din su ne mataimakan mahadi, kuma su ne waɗanda za su karfafe shi. To alhamdulillahi, Shehu Ibrahim ya ziyarci raudar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sama da 40 tsakanin hajji da umra. Kuma wannan shi ya tabbatar da cewa Shehu Dan Fodiyo yana nufin Shehu Ibrahim kenan, da waɗannan sifofi ba su tabbata ga kowa ba bayan Shehu Dan Fodiyo in ba ga Shehu Ibrahim ba radiyallahu ta'ala anhu. Bangare na huɗu shine bayyana faida Tijjaniya ga hannun mai ita, shine Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu bai bayyana faida ba da cewa shine sahibin faida sai da ya samu izini ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a lokacin da manzon Allah ya yi tajalli gare shi a wurin maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya gaya masa cewa ka faɗi cewa kai ne sahibin faida, na yi maka izini ka kira mutane zuwa ga Allah, ka kira mutane zuwa ga musulunci, sannan kuma ka bayyana kai ne sahibin faida. Vefa take cewa wanda ya shiga cikin bayani ko kiran mutane ba tare da izini daga Allah ba, wanda wannan izinin kamar izinin risala ne, amma wanda an kawo izinin ba manzo ba ne, to za ka ga yana kiran mutane, mutane na dariyarsa, ba shi da wani tasiri, da awate ba ta da wani tasiri wanda zai iya zuwa ga mutane. Allah subhanahu wataala ya ce: ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. Kuma ya ce: ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al ma ballaghta fama ballaghta risalata wallahu yasmuka minan nas inna Allah la yahdi al-qawmal kafirin. Da haka Shehu Tijjani ya samu izini ne daga wurin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama na bayyanar da faida da kuma kira zuwa ga Allah. To sannan daga ƙarshe aka ce idan ya bayyana bayanin gada a cikin wannan takarda, ba dai lokaci yayi ba, idan subhanallah, idan har wannan bayanin ya gamsar da lallai Shehu Ibrahim shine wanda as-sahibin faida, kuma wannan manyan shehunai da malamai da musulmi sun tabbatar da haka, sun tabbatar da manzo Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu macancanci ne ga jan talikai zuwa ga Allah da shiryar da su da kuma bayani na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga bakinsa. Sannan abu na gaba shine nasha'atul faidatu Tijjaniya. Kace faidatu Tijjaniya ta bayyana ne ga hannun Shehu Ibrahim shekara ta 1929 a wani gari da ake ce Makusa, Wanda wannan garin nan Shehu Ibrahim yake tafsirin Alkur'ani ga mutanen garin kowace shekara. Kuma kamar yadda aka sani, Shehu Ibrahim na tsaye ga bayyanar da shari'a da haƙiƙa da kuma shiryar da mutane zuwa ga maslaha addininsu. Kamar irin yadda aka sani, an so da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala tun daga farkon lamarinsa da yawan zikiri ɓoye da bayyane, kamar yadda aka sa mai son yabon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kuma hubban wa shauqan li janabil Mustafa sallallahu alaihi wa sallam. Shehu yana cewa: innani qabla baraya hubbuhu shughul jinani, fa huwa akali wa sharabi wa huwa dini, dini wa janani, har zuwa ƙarshen ƙasida. Shehu radiyallahu ta'ala anhu, daga cikin sunnan Allah a wajen bayansa akwai mutanen da Allah ya sanya waɗanda suke sauraren magana kuma suke biyar magana mafi kyawu cikin wadanda. To Shehu Ibrahim yana cikin waɗanda Allah ya zaɓa akan wannan, kuma yana cikin mutane waɗanda kamar sifa wadda Allah ya ambata ta rijalun la tulfihim tijaratun wala bai'un an zikrillah wa iqamis salati wa ita'iz zakati yakhafuna yawman tataqallabu fihi al-qulub wal absar. Wannan nau'i na mutane su ne waɗanda sun ka miƙa wuya ga Maulana Shehu Ibrahim tun farkon lamari. Kuma daga cikinsu akwai ɗan uwansa Shehu Abubakar Sirin Bai da Shehu Umar Tura da Shehu Usman Injayi da kuma sauran abubuwan da za ku karanta can gaba. Shehu yana cewa: aliyun ala fi zikiri kullu bani zikiri wa faqa bi madhil Hashimi Abubakar, wal shaykh dhikrun askaral qauma sam'uhu, kaza umarun ilmamuhum hasan dhikri, Muhammad sara dhikri fihi munakkaman wa mukhtaru aidan wal amin min al khusri, wa samma Abul fityan Ahmad qarsama wa sadara inda dhikri fi majlis dhikri, walakin idza rumta al ilaha wa zikrahu alayka bi arkan al khilafati fi sirri was sirri. Don haka waɗannan, kamar yadda halifofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke guda huɗu da sunayensu, haka Allah ya sanya ma Shehu Ibrahim waɗannan halifofi guda huɗu da sunayensu, kuma suka sallama ma Shehu Ibrahim a tun farkon lamari. Shehu yake ce musu daga ƙarshe: kuna ganin kanku yau kaɗan, amma za ku cika sasannin duniya gabas da yamma a fil mustaqbal qarib insha Allah. Kuma lamari kamar da Shehu ya faɗa kuma ya tabbata, gashi nan an gani ga idanu. Ko ina mutum ya je a ƙasashe, har ƙauyen da mutum ba ya zaton musulunci ya kai, zai je iske yan faida, kuma suna riƙe da faida tsakani da Allah. Ga lokacin da aka bani yana karewa, amma akwai al'ilan bil faidati wa intishariha fil afaqi, ku yi nazarin sa. Akwai abin da ka so in cimma. Akwai shahadatul mashayikh al ajilla min ma'asirihi bi annahu huwa sahibul faidati tijaniyya haqiqatan radiyallahu anhu, shi ma ku yi nazarin sa. To sannan jahalatul faidati min al kharijin wa dakhilin, waɗanda suka jahilci faila daga cikin gida da kuma waɗanda suka jahilci faida a waje. Daga cikin waɗanda suka jahilci faida Tijjaniya a waje, munkirai waɗanda sun ka tafi nesan gaske, suka riya faida bid'a ce, suka aje faida a matsayin kamar jam'iyya ce ko ƙungiya ce cikin ƙungiyoyin musulunci, suka kalli wasu mustalahat waɗanda ba su san ma'anoninta ba shar'an, balantana su san ma'anarta wajen Tijjanawa, kamar misalin alfaidatu da kuma alhaƙa'iq da alhadaratu da at-tarbiyya da tarqiyya wa gairiha. Wa khatalaqu aqawil munqariba, suka kirkiri maganganu daban-daban waɗanda suka ci karo da juna, kullum ala hasbi hawahu. Wa lam yuwassilu qawla Allah ta'ala: wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula, wa qawluhu subhanahu wa ta'ala: fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. Shehu yake cewa: law nabaha al-badr kilabul wara ma wasala nabha ila al-badr. Da duk karnukan duniya sun taru suna wa wata haushi, da haushin nan ba zai kai ga wata ba. Ku dan yi haƙuri don Allah. To ta ɓangaren waɗanda suka jahilci faila su kuma na cikin gida, waɗannan sun yi tsananin cutarwa ga faida, domin kamar yadda kafiri bai san bambancin munafuki da musulmi mumini ba, to haka makiyin faida ba zai san bambancin ɗan faida na gaskiya ba da wanda ba na gaskiya ba. Haka kowa ya gani da tasbaha Ya ga yana kirwa, yana faɗuwa, yana ambata Shehu, abin da zai ɗauka ɗan faida ne. Ko da ya gane shi yana shan giya, ko ya gane shi yana neman mata, ko ya gane shi yana wasu ayyukan banza, shi abin da ya ɗauka, tun da dai ya gan shi da tasbaha, to ga yadda 'yan faida suke. In zai ɗauki 'yan faida ya tara ga duniya, ya yaɗa ga duniya, ire-iren waɗannan mutanen zai ɗauka, ba zai la'akari da halin Shehu ba, da kuma shehunan da aggare su waɗanda ya isko dattijawa, irin yadda suka rayu, balantana shi hukunci sai da hukunci da waɗannan mutanen da aka magana ɗazu. Waɗannan daga cikinsu akwai almutamashshihuna, waɗanda suke da'awar shehantaka, da kuma waɗanda suke da'awa suna fita zuwa wa'azi da ziyarce-ziyarce kamar yadda Nura ya ambata ɗazu. To waɗannan sun riya cewa abin da a faida kawai samun kawar duniya. In ɗan faida ya samu dama ko ga gwamnati, ko ya samu kuɗi, ko ya yi wani abu, ko albarka na ta mai, sai ya ce a'a, faida ta buɗe gare shi, faida ta buɗe masa. Su abin da sun ka aje ire-iren waɗannan mutanen, buɗewar toton duniya shine a faida. Kuma wasunsu suka aje faida a matsayin gado. Duk sadda shehi wanda adda kyakkyawan sira ya ba da baya, ɗanai sai ya maye gurbi ko wani, ko da bai cancanta ba, yana bayyana asirin rububiyya da ba da azkaru wadda ake ɓantatta ga wanda bai cancance ta ba, da kuma tarbiyyar muridai ba bisa ga sharaɗi wanda aka aza tarbiyya a kai ne ba. Sannan kuma gashi yana da sakaci ga addini da kuma ɗariƙa, yana kutsawa a cikin wasa da alfahari da tsoka ta jini, yana tare yara daga neman ilimi da kuma sanin ma'arifa ta hanyar dini umuman, wa tijjaniyyati wal faidati khususan. Walam yatazakkar qawluhu sallallahu alaihi wa sallama: "Man batta'a bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu." Sannan Shehu Ibrahim yana cewa: "Auladu salihina salihuna idza ahsanul amala." Ɗiyan mutanen kirki mutanen kirki na in sun kyautata aiki. Daga ƙarshe, a'malu sihahi ahli faidati tijaniya, ayyukan 'yan faida na ƙwarai. Ya tabbata ga duk wanda basira ce take buɗe, sa'iƙi na arziki ya kora shi ta huska keɓantatta, zai gane cewa faida makaranta ce ta zikirin Allah bisa ga tsari da kuma ikhlasi da ma'arifa da shuhudi da istiƙama da taƙawa. Kuma ita faida a'malul bari ne ce fil faidati tijaniya wal muta'assil bi sirati sahibil faidati alladhina ashara ilaihim bi qawlihi: "Idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu, wa in halla yawmun fal masiru ba'idu, wal ummatu qasdi fihim an asuqahum ila al hadrati al barri rahim ilahina, raja'i rafa'a ad-din was sunnati allati tajahalaha al aqwam fil hadari wal badawi." Shehu wani goran faila shi kuma yake karawa da cewa dukkan ayyukansu sirri ne cikin izini bayan dalilin shari'a zahiri na biyar. Nassi sarihi idan ya samu an ka riƙa, wa zai tsaya ijtihadi don biɗar aniya? In ka ga sunna a yau haskenta na zahara, zikiri, salati suna jerantuwa kujiya, tallahi ka gansu su ne sun karaya wajen bayan mace wasu shekaru tuli kujiya. Aikinsu sallah, karatu, sai yawan zikiri da yabon nabi da shehi, ba su ko gajiya. Bari haka nan. Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
La ilaha illallah.
Gode ƙwarai.
La ilaha illallah. Ya Allah. La ilaha illallah.
To.
La ilaha illallah, ya Allah. La ilaha illallah, ya Allah.
Su mai faɗi kuma suka muka sa su suka takura abin cikin ɗan ƙanƙanin lokaci wanda yake ba zai wadata ba. Wannan paper nasu ya kamata da safe ne zuwa azahar sai mu ga abin da muka, amma kuma ba abin da ba a samun sa duka suka ce kuma bai kamata a rasa shi duka ba. Shi ne abin da suka yi mana yanzu, kuma muna godewa saboda wannan ƙoƙari da suka yi. Akwai wani mahaddacin Qur'ani ɗan shekara 6 ko 7 ne? Ina ke, ina ke, ina ke? 11. So za mu ba shi minti 2, 3 mun saurare shi, da fatan Allah ya ba shi albarkacin Maulanmu Shekul Fadilatu Sheikh Tahir Usman Bauchi, wanda hasasa kansa su suke zuba ila tilkumul hadd wal mustawa. Na sai mun bashi turun magana. Na a bashi turun magana nan, ko kuma ya zo ya karɓi wannan, ko kuma ya za a yi ne?
A bashi wannan.
A tsaya daga nan.
Ya fuskanci Saboda su gan shi.
A tsaya nan. A tsaya daga nan.
Ka riƙe mashi wannan.
نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. على ربي يا من جنده الدهر غالبون، ولو ضعفت آراؤهم يا مؤملا. لك الحمد والشكر المسرمد دائما، فلم يخش من يلجأ إليك توكلا. صلاة وتسليم على طه أحمد صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه ومن كان مرسلا. اللهم ارزقنا الحكمة وفصل الخطاب، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا، وما يذكر إلا أولو الألباب. إخواني في الله، السادات والعلماء وجميع الدكاترة والفرافصة، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد، يقول الله سبحانه وتعالى في القرآن: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، يبين الله لكم آياته لعلكم تفلحون، لعلكم تهتدون. Saboda haka ya uwana musulmai, Allah subhanahu wa ta'ala wannan aya da ya faɗa tana ƙara ƙarfafa mana wanda Maulana Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu ya kasance ke aikatawa ne. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa tasmu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, bi ma'ana ne riko da igiyar Allah subhanahu wa ta'ala kan mu sake ta. Wanda amma a yanzu zaka ga wasu 'yan ɗariƙa ne kuma 'yan Tijjaniya, 'yan faida, amma za ka ga cewa suna ba sa riko da wannan hablillah ɗin. Ma'ana suna ganin bambanci tsakanin waɗanda suke da matsala da su a cikin furo. Domin nan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa tasimu bi hablillahi jami'an, al'amari ne wanda Maulana Sheikh Ibrahim inda suke yi, wanda ko waɗanda yanzu su suna ganin ba za su iya kai ma waɗanda ba gidansu ɗaya ko su ji abin da suke cewa ba, ko su kai musu ziyara, ko su tsaya su fita kansu ba, saboda sun samu matsala a furo. Amma mun duba za mu ga abin da ya haɗa mu, usul ɗinmu ya fi abin da ya raba mu ƙarfi.
Domin usul ɗinmu, abin da ya haɗa mu shine kalmar la ilaha illallah. Kuma da 'yan Izala da 'yan Shi'a da 'yan ɗariƙa, kowa yadda da wannan kalma ta la ilaha illallah. Amma furu ɗinmu su ne akwai matsala, kowa da nashi fahimta. Da za a yi yaƙi, alal misali, da 'yan ɗariƙa da 'yan Izala duka za a taru ne a yaƙi domin a ɗaukaka kalmar Allah. Amma an shigo gida sai a musu nasiha, ce to ku da kuke kaza ba daidai ba ne. To amma ba shi zai hana mu ji gaskiya a bakin su ba, domin gaskiya ana jin ta a bakin kowa, kuma da ɗan ɗariƙa da ɗan Izala da akan kama kowa ziyara. Domin Maulana a Sheikh Ibrahim Inyas, in mun duba, radiyallahu ta'ala anhu, to shi har wanda ba ma musulmai ba, musulma haɗa usul tare ba, ina kai musu ziyara. Ya ce wa gadartu audani wa ahli wa usrati ajubul fala lam ashku qaddu kalala. Yes. Ya bar iyalan shi da gidan shi da komai nashi, ya tafi garurukan ƙasa. To da ya fita gurin 'yan Izala yake zuwa yana musu nasiha ko ina, wurin kafirai wanda ba su ma yarda da musulunci ba, amma yana kai musu ziyara. To ina ga wayanda addinin mu ɗaya, kalmar mu ɗaya, kalmar mu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma idan saboda usul, abubuwan da suka haɗa mu, ko idan usul sai mu nuna bambanci tsakaninsu. To mu koyi da maulanmu a Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu.
Mun gode wa Sheikh. Muna godiya ta musamman zuwa ga wanda kuka fi sani da yawan. Mun gode kuma mun baka dama ka faɗi abin da kake ɗauke da shi. Lokaci guda kuma muna godiya ta musamman da ka je ka girmama shehananmu da mahaifanmu. Sannan lokaci guda kuma muna magana da waɗanda suke ƙoƙari na yawo da Young daga wuri zuwa wuri. Allahu a'lam bi muradikum bi zalika. Amma nan muna zaune ne ƙarƙashin jagorancin shehananmu waɗanda su suka shayar da mu. Sannan kuma muna tafiya ne ala basirati, muna tafiya ne babu waiwaye, saboda mu almajiran Shehana Ibrahim na Kaula ne. Kamar an ba da dama, yanzu ni da nake coordinating, wani shahararren wanda bai kan hanya na, akwai wahala ya neme ni ya ce in ba shi dama ya yi wa waɗannan waliyan magana. Amma ta cikin Young Sheikh sai wayansu su turo Young Sheikh ya zaunar da shehananmu ya nemi su wa'azi. Wannan ba daidai ba ne, wannan ba daidai ba ne. Masu yawo da Young, lokacin da Young Sheikh ya bayyana, wa'insu mutane sun ga wannan gifted child din, suka zaci nasu ne, suka yi ta tallansa, suka yi ta tallansa, suka yi ta tallansa. Da suka zo suka gano yana ɗauke da abin da ba shi ne manufansu ba, sai suka yi ƙasa da shi. Eh mana, saboda haka yanzu masu yawo da Young Sheikh su san inda za su kai Young Sheikh. Nan ba Young Sheikh ba da cikin ko old Sheikh sai ya tafi a hankali, don waɗannan gobaran almajiran Shehu Ibrahim na Kaula. Billahi lazi. Ko mu da kuke jin muna magana a gaban su, izini suka bayar. In ba ka suka harare ka, wallahi sai gidan likita. Da izinin su muke tafiya, kuma ba dan wannan izinin nasu ba, da ku ba haka za mu fito ba. Da izinin su muka fito. To yaushe za mu bari suna zaune a yi smuggling? Please take care of the word smuggling. A yi smuggling wani mutum ko yaro ya zo, la ilaha illallah. Muna tafiya ne ala basirati, mu ba makafi ba ne. Ga shehananmu, ka dube su da kyau, ba su haifi makafi ba. Saboda haka an yi na farko, an yi na ƙarshe, matuƙan muna coordinating, ba a sake samun wannan kuskure da za a zo a sa shugabanninmu a gaba ana cewa, ye, wato da Izalatu da ɗariƙa abu ɗaya ne, abu ɗaya ne, ba abu ɗaya ba ne. Wani irin da'awa ne wannan? Wani irin imani ne wannan? Kafarna bi hadhihi da'wati wal iman. Nan na malamai, yanzu abin da ke gabanmu Yaushe mun gode maka, kuma muna fata Allah ya bai da kai kayan mu an jima.
Amin.
Amin. Saboda sun haɗu ne duka, sun haɗu ne da yawa.
Suna magana wajibi ne za mu je mu zauna nan ba.
Bayan sallar magariba.
Eh, bayan to kafin a yi sallar magariba da ya mu kare bayan sallar magariba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Our distinguished Sheikh, the chairman of the session, and Ahbabi Sheikh Ibrahim Niass radiallahu ta'ala anhu. The next paper is going to be delivered by no other person than the national coordinator of Sheikh's Conference, in person of my chairman, chairman of the local organizing committee, in person of Professor Aminu Abdullahi Sufi, who has done all his best to organize our presenters. He is going to present his own now, and even the English one may likely follow it, which is already prepared in writing. Thank you very much.
Thank you. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد بن عبد الله رسول الله وخاتم النبيين وإمام المرسلين. Muna cewa lale marhaban da Sayyidi Sharif Muhammad Nur, barka da zuwan sarkin sharifai wannan ƙa'a mai albarka. Kamar yadda ake gani wannan marha ya Ashraf, marha. Kamar yadda ake gani wannan paper tana magana ne akan rayuwar wayewa, rayuwar Shehana Ibrahim Al-Kaulakhi. Rayuwa ta wayewa, ba rayuwa ta ƙauyenci ba, ba rayuwa ta jahilci ba, ba rayuwa ta kidahumanci ba. Rayuwar wayewa tana can ga usulubin rayuwar Maulana Shehul Islami wa Sa'adatul Anami. Shi sa paper tana magana ne akan wannan maudu'i, kuma a gurguje an dubi maudu'in kamar haka. Ita dai maudu'in tana da magana, sun kayi magana akan abin da ake cewa hadara, kuma kalmar hadara tana nufin juzur ɗinta daga hadara ne, ya haduru fa huwa hadir, hadara shay hayya'ahu, wa taqulu hadara muhadarat, hadarahu shay idha atahu bihi. Qala hadara al-badwi, ay naqalahu min hayati al-badawati ila hayati al-hadarati. Wannan haka abin yake akan a gurin malaman lugha. Saboda haka ita kalmar hadara ana ma'ana, ana faɗinta saboda ta ɗauki ma'ana na lugha, sannan ta ɗauki ma'ana na istilahin malamai. Kuma muka ji malamai suna cewa hadara fulanun litta'zim wa tafkhim, ai hadarat fulan. Saboda haka Ahadiyat Ushaqi, Maulana Shaykhul Islam wa Sa'adat al-Anami, yana cewa a hadarta khairul khalqi hadaratu sayyid. Wata kira ne da ke ɗauke da girmamawa. Kuma ita hadara tana kasuwa kashi-kashi ne, amma abin da na takura kaina a kansa kawai shine hadara iri biyu ne. Wannan hadara ta farko hadara ce ta jama'ar duniya.
Allah, Allah.
Hadara ta biyu kuma hadara ce ta jama'a ta Allah madaukakin sarki. Hadara ta jama'ar duniya ita ce hadara da take magana akan abin da ya shafi duniyar mutane, ai kullu khati'atin, ai kullu khati'atin, wa yaqulu hadarar duniya tana magana ne akan abin da ya shafi duniya da san duniya da kuma ƙoƙarin gina duniya, ai duniyar da kawai. Alhali kuma hadara ta jama'ar Allah ita ko tana magana ne akan abin da ya shafi duniya da lahira lokaci guda.
Saboda haka hadara ta mutanen duniya a zaka salbi, kamar ƙwaƙwalwa mai kaifi, amma mai kwakwalwan bai san a aikata alheri ba sai sharri. Kuma hadara ce tara dukiya wanda ba dole ne a tara shi ba, hadara ce wai wayewa ne da kuma tattara abubuwan da suke da alaƙa da rayuwar duniya. Kuma su waɗannan abubuwa duka hadara ce, amma kuma wacce ta karkata zuwa ga duniya zalla da kuma wacce ta haɗa duka biyu. Hadara ta karkata zuwa ga duniya zalla za ka samu akan akwai mazahirin ilmiya wal adabiyya wal fanniya wal ijtima'iyya, bal wa kullu ma yamutu ila zawahir hayatid dunya, laysa shay'un min hadha bi haramin ala al insani. Dan an samu mutum ya mai da hankalinsa zuwa ɓangaren hadara da ta shafi duniya da abin da duniya take ciki da sauransu, wannan duka ba su zama abin da ba a so ba, ba su zama haramun sai in sun hana ko sun zama hijabi ga mutum gabarin babban abin da isa ya samu kansa a bayan ƙasa: wa ma khalaqtu jinna wal insa illa liya'buduni. Wannan warƙar ta tafi ta tafi har zuwa inda ta ɗako mana bayani akan hadara irin ta musulunci, ballantana hadaran sahabban manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. A cikin bayanin hadara ta shafi hadara ta koyarwa daga manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, mun samu misali Hubayb dan Addi ko Habib dan Addi. Wannan sahabi manzan Allah ne da aka kama shi, kafirai za su kashe shi, suka sa shi a cikin gidan wani daga cikinsu. A wannan gidan yana zaune ina jiran gobe ne za a kashe shi. Ya nemi matar gidan ta ara masa aska ko wani abu mai kaifi, yana so ya tsaftace kansa, ai ya gyara, ya yi aski, ya gyara kansa kafin gobe game da ubangijinsa. Sai ta baiwa yarinyar ta wuƙa ko aska a kawo masa. Ko da baiwa Allah nan ta yarinyar ta kai wuƙan nan, sai uwarta ta tuna cewa mutumin nan da aka kai wuƙa fa gobe za a kashe shi. Saboda haka sai ta sheƙa a guje da nufin cewa kada ya kashe mata ɗa ko ya kashe mata ‘ya. Ko da yake sai ta samu ƴarta na zaune tana cin inabi, ba lokacin inabi ba, a gaban sahabin na manzon Allah, bai cutar da ita ba. Sai ta ya lura hankalinta ya tashi, sai ya ce da ita: "Hawwini ala nafsiki, inni sahabiyun min ashabi rasulillah." Ya ce mata: "Kwanta da hankalinki bayar Allah, ni sahabi ne na manzon Allah. Abin da shi jin tsoron in yi ba zai dace in yi ba, dan ni sahabi ne na manzon Allah." So kaga kenan hadara, in kana neman hadara bi ma'anar hadarati, shine bin Allah da bin shari'o'in da manzon Allah ya zo mana da su. Wannan haka abin yake. Kuma muna iya tunawa da sahabiyu jalil, shi Abu Dujana. Shi Abu Dujana wata ce wani ne yake barna, ina ta hatakin runduna na musulmi. Abu Dujana, manzo Allah ya ce: "Wane ne zai riƙe takobin nan da haƙƙinsa?" Abu Dujana ya ce: "Ni ne ya Rasulullah." Ya danka masa. Da ita fi wurin waɗanda yake wa musulmi ɓanna a bayan doki, da ya himmantu zai tasan masa, sai ya gane ba namiji ba ne, mace ce. Sai ya kauce. Ya ba kai komai bai ce: "A'a, ma yanbaghi li an adriba imra'atan bi sayfi rasulillah. Ba zai dace a ce na sari mace da takobin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam." Wannan shine wayewa. Wayewa ta duk abin da ba wannan ba ne, duk abin da ba wannan fahimtar ba ne, ba wayewa ba ne. Shehana Ibrahim na Kaulaha wayayyen waliyi ne, kuma ya ishe ka aya, ya ishe ka karatu, faɗin da yake yi da cewa: "Wa hal absarat aynaka misliya sa'iran." Ai ina so ne ya jawo hankalinka cewa ka dube shi da kyau, tun da kake yawo ka taɓa ganin iri na? Haka shehu yake nufi, tun da kake yawo ka taɓa ganin iri na? Sai ya fassala, ya ƙara buɗewa. Kamar me? Ka dubi misali sa'iran suluki, dubi ɓangaren sanin ɗabi'ata, wa jazbi, ka dubi ɓangaren sanin Allah na, me ka gani na gyara a ciki? Wal ulumu fuyudu, in aka yi maganar ilimi ka kauce, saboda ni teku ne, in ji shehu. Wannan kenan. Sannan Faɗin Maulanmu Shehu Ibrahim inda yake cewa walau absaruni fil haqiqati lam yuraw siwa shakhs mahbubin bihi natamatta'u. Da masu idan ido sun dube ni da kyau, masu idan ido sun dube ni da kyau, da ba za su ga kowa ba sai wannan da in muka gan shi muke jin daɗi. Manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Amma masu idan ido su ne kaɗai za su iya ganin haka. Dubi da kyau, dubi shasiyar su Shehu da kyau, ko da ka gani kai da kanka zaka ce wannan bai yi kama da kowa ba cikin malaman da na sani. Ga dalilai masu yawa. Da farko dai, in ka lura da Shehu tsaf, ka san tsaf tsaf yake fitowa, ba mai sallah ba, ko wani munafiki kafiri, ko mai bautan gunki ne, in ya ga Shehu Ibrahim sai ya ji shi a zuciyarsa kafin ya gan shi da idonsa, saboda fitowar yaya yake ne, fitowar yaya yake. Dubi rawani, dubi gemu, dubi sajan, sai ce kaka yi wahalar duba wayannan, in ka gama duba su kuma ka ƙirga ga baki ɗaya duk na baiwa Annabi Muhammadu dan ba nawa ba ne. La ilaha illallah. Shehu kenan. Kuma wannan ita ce habara, ita ce wayewa, ita ce wayewa. Shi Shehu, na'am, wayewa ne a gina gada kilomita kaza, wayewa ne a gina natihatis sama, gidajen sama masu hawa 82 irin na Dubai, a hau da machine, ko za ka hau sama rana ta faɗi, ƙasa rana, sama rana ta faɗi, ƙasa ana azumi, saboda tsananin nisan. Duk wayewa ne, amma bai yi kama da ka bi Annabi Muhammadu ba, ka bi shi ƙazwan bi ƙazwin ba. Kuma yana cewa da mu huwal kullu minhul kulli, Annabi Muhammadu kenan, huwal kullu minhul kulli batanan wa zahira wa bahar siwa ma lana fihi mashrabu. Manzon Allah shine dukan duka. Wani kogi ko wata sadarwa ko wani shari'a ko wata shiryarwa ba ta manzon Allah ba, ba mashayar mu ba ne. Wannan shine wayewa. Babanka Shehu Ibrahim na Kaula wayayye ne, ina tuna tunda wayayye ne babanka, ka zama ba kauye haram. Billahi lazi, tunda wayayye ne babanka, ka zama ba kauye haram. Ya yaushe abin nan barewa za ta yi gudu ɗanta yana jan ƙafa? Wa'annan da suke hama, wa'annan da suke suna tunanin suna da wayewa da zai sa su bar sallah, suna da wayewa da zai sa su bar azumi, suna da wayewa da zai sa su ƙi aure, suna da wayewa da zai sa su ƙi sada zumunci. Shehu ya ce musu asha asha fasalli wasu wanka wakul wanka. Kuma kar idan ka ya kuskure ya nuna maka wani abu mai kyau ba Annabi Muhammadu ba ne. Shi Shehu, kamar yadda duka ka sani, fana'insa cikin Annabi Muhammadu ba fana'i ba ne kawai, fana'il fana, fana'ul fana'i ne, fana'il fana'u. Shi yasa yake maka muhabbatuhu zainun wa mafharun wa amnun wa imanun wa babul masalih. In kana neman abin alfahari, ya zama abin alfaharin ka san Annabi Muhammadu, abin adonka san Annabi Muhammadu, abin ka ji ka tsira, ka ji ka hau gadon na ka dubi, ka samu cikakken aminci, sai ka laƙa da Annabi Muhammadu. Sannan babul masalih, shin wai kana so ne alheru su rinka dirara inda kake? Sai ka koma ɓangaren Annabi Muhammadu. Ya za ka yi koma ɓangaren Annabi Muhammadu? Ba ƙaranci za a nuna ba, a za ka so Annabi Muhammadu ne so, za ka so manzon Allah so. Ai ya ce da kai fahimtu garaman in fahimtu. A kuma lokacin da ya gane, ai ba lokacin ya kamata ya ruɗe ba. To amma ba manzon Allah ba. Fahimtu garaban in fahimtu, na fahimci abin da ake cewa soyayya lokacin da na fahimta sai na ruɗe. Manzon Allah kenan da shi da sayyida gausi kenan da shi da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Kuma yana cewa da kai fa ina baka satin amsa fa inna Madihal Hashimi, fa inna madihal lil amini tariqatun li idraki faidin dunahu kullu sabiq. Yaban manzon Allah, in ji Shehu, yaban manzon Allah wata hanya ce da za ka samu buɗi, za ka samu buɗi, kuma dunahu kullu sabiq, duk ma wanda aka ce ya kai bai kai ka ba. Yaban manzon Allah wata hanya ne da za ka samu buɗi. Idan sai Shehu ya ce idraku faidin, yanzu malam ya gama karatu, da yawa muna fassara faida kwararar ni'ima, ba shi Shehu yake nufi. Idraku faidin, abin da Shehu yake nufi a nan shine ka ƙara natsuwa cikin sanin Allah, ka ƙara natsuwa cikin sanin Allah, ka ƙara nocewa cikin kusantar Allah, ka ƙara kusanta zuwa ga Allah madaukakin sarki da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ta yadda za ka samu abin da kake so kuma har da ƙari. In haka bai samu ba, fa inna lillahi. Wannan takardar ƙarshenta Shehu yana ba mu sinadari. Wani lokaci nakan ce muka satan ansa. Fa iksiru hadha al-abd hubbu Muhammadin, iksir hadha al-abd hubbu Muhammadin wa kanzi an uthni alayhi sana'a. Sinadarin bawan nan ji da Shehu ke tona asirin Shehu saboda ni da kai. Dole ne ya faɗa haka ne? A'a, saboda ya jaka yake tona asirin shi da kanshi, kamar ina Allah Allah ka kai inda kake so ya kai ka, kai inda kake so ya kai ka inda yake so. Sinadarin bawan nan, kamar an tambaye shi menene sinadarin, sai ce san manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Kuma wannan shine abin da yake rufe wanda mutane da yawa ba su gane ba. Kanzi, taskata. Da yawa za ka yi samu aboki kun shekara 20 ko 30, ba zai gaya maka me yake yi kuɗi suke shigo masa ba. Amma tun Shehu ina ɗauke da mafi tsadar abu da ke da tsada, yana ta sayarwa a saya ba biya, ina ta sayarwa a saya ba biya. Saboda haka yake cewa da kai wannan shine wa zaka jaishi wa zalika jaishi wa huwa zar'i wa maghfiri wa in massani da'un ajidhu dawa'a. Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam shine rundunata. Kowa na da maki, ko ya sani ko bai sani. Shehu ya ce ni ba ruwana da wani maki saboda manzon Allah shine rundunata, kuma shine dur'ina. Sannan idan wani abu ma ya taɓa ni da ba daɗi, gurin manzon Allah nake samun magani na. Wannan shine wayewa. Duk abin da ba wannan ba ne ba wayewa ba ne. Kuma Shehu yana cewa da kai wa qashadda faqri wa iktirafi wa faqati wa lam atma'in min ghairi taha ata'a. Nan Shehu na so ya kwato mana yanci. Kada ka yadda ka yi rukuni zuwa ga wani mutum, dan ko shi bai tsaya ba, bare ya tsaye da kai. In kai rukuni zuwa ga wani mutum ba manzon Allah ba, ran da duk ya faɗi kun faɗi tare. Saboda haka walam amil, Shehu na cewa da walam amil ila amalin yaksini ahfa min fi zamani ya asiri. Abin da nake ga muku iyakar gaskiya kenan, kuma babu wanda ya kuskure sai wanda ne gabas shi ya yamma. Daga ƙarshe ya ce da kai falam arju mahluqan walam aqta mi'an li shakhsin siwa shakhsin li rabbi yuqarribu. Ni tafiya na bana jiran kowa komai, ban buƙatar komai daga kowa, ban buƙatar komai daga kowa siwa man li rabbi yuqarribu. Man li rabbi yuqarribu, manzon Allah kenan. Shehu bai jiran kowa sai manzon Allah. Shi yasa kaga duk abin da ya taso hankalin Shehu kwance, saboda ina da Sayyidi Muhammadu Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wannan yar takarda da na rubuta ala ajale yana tunasar da kai cewa kai almajiri ne, muridi ne na wani aya daga cikin ayoyin Allah. Maulana Shehul Islami wa Sadatul Anami ya ishe ka wayewa, iyakar wayewa. 1969, 1969, Shehu Alakwaja, gari ya waye, yana saitin agwagwan shi da rana, da rana tsaka. Shehu na saitin agogon shi da rana, saboda agogon Shehu agogon irin mutanen da ne mai sarƙa Da ake jefawa a cikin aljihu. Ya ɗauko agogon nan yana duba rana, yana saitin agogon nan. Tun da kake ka taɓa ganin wani philosopher ko wani scientist da ya saitin agogonsu da rana? Sai Shehu mu Ibrahim da Kaula. Wannan ya nuna maka iyakar wayewa. Yayin da aka gina rigar ɗan sama jannati da dala miliyan kaza, Shehu ya ga wayannan ƙauyawa ne. Saboda mai? Saboda su ai suna zuwa saman sama, su Shehu na zuwa saman sama, saman sama suke zuwa da rigar ɗan sama jannati. Subhanallah! Mun dawo daga la ilaha, mun dawo daga tallan la ilaha illallah, muka je gida wurin Sayyidi na Jos Mushaddidu. Mushaddidu ya ce, Aminu ce, ina dawowa na kai sama ta uku sai muka gamu. Gashi gashi da garwashi, Allah zuba tauraro, Allah zuba wa tauraro garwashi. Aminu, jiya fa bayan la'asar, dan bayan la'asar muka zo jiya war haka, bayan la'asar ina dawowa na kai sama ta uku sai gashi. To shi da ya kai sama ta uku sai gashi, shi gashi ɗin nan ne ban san waye ba, ni ko ban kai aje in tambaye shi waye ba, amma na ji kalman sama ta uku. Da jirgi. Ra'aytu Rasulallahi hina huruji ila Allah min dhal kauni waqta uruji. Na ga Annabi Muhammadu, in ka ga dama kai shiru ko kai ihun faɗa. Ni na gan shi lokacin da zan bar ƴar duniyan nan zan fita, ina cikin hawa sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wataƙila ka ce, oh, ila ƴan sama jannati ku zo, ga wani yana ke da kyau, ga wani yana ketawa, babu rigan sawa irin da ƴan sama jannati, ko rigan sama bai canza ba, ya ce ya haura lafiya, ya gama lafiya, ya dawo lafiya. Nan Shehu ya mai da Turawa ƙauyawa. أقول قولي هذا وأستغفر الله العلي العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Sai Dr. Nazifi, ina ina.
Sati guda, sati guda. Magariba ta riga da yi, lokaci da yi, lokacin ta minti 5. Mu bi Allah, mu bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ko salatul fati kai mana. Yana da kyau. Ko salatul fati kai.
Ka rufe, ka rufe, zo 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 ka rufe. Zo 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 ka rufe.
Diwani ko ya
Rufe da cikin. Rufe. Ba ka da matsala, rufe.
Ko diwani ne kai mana yan mintuna. Ai ana kan problem. Mutum da zama kusa magana.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Allah ya saka dukkan wanda suka gabatar da faifafin alheri. Mun fahimci zarafin da ake ciki, da haka mun yi uzuri tuntuni, saboda faifafin da za a gabatar suna da yawa. A ka'ida duk wanda aka yi za a ce a zo kuma a tattauna ta. To amma lokacin ne ba zai bayar da haka ba, gashi yanzu ma a haka ba a kammala faifafin guda uku ba sai a gurguje, kuma lokacin sallah ya riga ya cin mana. Saboda haka kuma duk abin da za su yi din sun yi dama a bisa fuskar ta dace. Da haka mun gode a Dr. Aminu Sufi, Allah ya saka muku alkhairi, Allah ya saka duk wanda suka gabatar da alkhairi, Allah maimaita mana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alhamdulillahi rabbil alamin. Agode. Shukran.
Jazakumullahu khairan. Masu doctor.
Shikenan, shikenan. Aikin ya jiki.
To me zai hana?
La ilaha illallah ya Allah, la ilaha illallah ya Allah, ya Allah. La ilaha illallah ya Allah, la ilaha illallah ya Allah, ya Allah. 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 La ilaha illallah ya Allah, ya Allah.
Amana diwani.
La ilaha illallah ya Allah. وصول جميع ما فيها بحمد
Annabi Muhammadu.
فقد كان خير الكريم فقبل وهو بدر
Annabi Muhammadu.
وأدار ليل العين تغري بعين وعند الخمير.
Annabi Muhammadu.
وعند العين هذا الشمال واسع جبين رسول الله والوصل.
Annabi Muhammadu.
أتيت وأغنى وجبنا ودمر ولي يقولون السلام.
Annabi Muhammadu.
ومن كبر أعلم به ما
Annabi Muhammadu.
كذا الأمر وأمر الجبال مراد رأسي والوعد
Annabi Muhammadu.
وسائر أدراب وكيف شذب العظيم مرادي من البر
Annabi Muhammadu.
وأشرف صبر عند
Annabi Muhammadu.
وقامت
Annabi Muhammadu.
Akwai wanda yadda katin masauki shi, in ya duba bai gani ba ya zo nan gaban tebur ya yi magana.
وإن كان ذاك الفضل ولا
Annabi Muhammadu.
وينظرنا وللعالم قال ويسوق سعاد
Annabi Muhammadu.
وجد رسول